Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da mata da rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar adawa ta PDP ta mikawa Farfesa Ali Isa Pantami takarar shaidar zama ɗan takarar gwamna Gombe a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jam'iyyar PDP ta mika takardar shaidar takara ga tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Farfesa Ali Isa Pantami a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a zaɓen 2027. Pantami ya karɓi takarar ne a ranar Laraba yayin taron kwamitin zantarwa na ƙasa NEC da kuma rantsar da sabbin membobin NEC na jam'iyyar a hedikwatar jam'iyyar PDP da ke birnin tarayya Abuja. Leadership ta tattaro cewa taron ya gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban tsagin PDP Abdulrahman Muhammad, wadda ke biyayya ga ministan Abuja Nyesom Wike. Rahotannin sun nuna cewa shugabannin da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP daga sashen ƙasar na daban-daban sun halarci taron NEC a ranar Laraba 24 ga watan Yuni na 2026. An tattauna batutuwa masu muhimmanci da suka shafi makomar jam'iyyar PDP da kuma shirye-shiryen ta gabanin babban zaɓen shekarar 2027. A cewar tsagin jam'iyyar PDP, taron ya kasance wani muhimmancin mataki mai ƙarfafa tsarin shugabanci da kuma tabbatar da shirye-shiryen tunkarar zaɓuka masu zuwa. Yayin taron, jam'iyyar PDP ta mika takardun shaidan takara ga wasu daga cikin 'yan takarar gwamna da aka amince da su tare da wallafa sunayensu a hukumance. Matakin ya tabbatar da su a matsayin zababbun 'yan takarar PDP a jihohinsu domin tunkarar babban zaɓen 2027. Sheikh Ali Isa Pantami, wadda shine tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani, na cikin waɗanda suka samu takardan a taron, kamar yadda Daily Trust ta kawo. Sakamakon karɓan wannan takardar, Pantami ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Gombe ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kamar yadda jam'iyyar ta sanar a wannan taron. Wannan na zuwa ne bayan tsohon ministan ya fice daga jam'iyyar APC mai mulki tare da komawa jam'iyyar PDP. Masu lura da harkokin siyasa na ganin wannan mataki na nuna cewa PDP ta fara ɗaukar muhimman mataki na shirye-shiryen zaɓen 2027, musamman a jihohi da ke fatan samun nasara. To masu sauraro, kan ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.